Ci gaba da samun dogayen layukan man fetur a gidajen mai mabambanta a faɗin jihar Kano da sauran wasu daga cikin sassan jihohin Najeriya. Inda a safiyar wannan rana ta Lahadi 28 ga watan 4 na shekarar 2024 aka samu wasu daga cikin gidajen man da suka buɗe suke sayar da man fetur akan ₦1,000 kowace lita. Baya ga dogon layi da ake samu a mabambantan gidajen man, ko da cewar ba kowane gidan mai ne ya buɗe ba. Kamar yadda kuke gani, ana ci gaba da samun cunkoso da dogayen layukan man fetur a mabambantan gidajen mai kaɗan da suka buɗe a faɗin jihar Kano wanda suke ba da man, inda wasu kuma suka ƙara farashin litan man fetur ɗin har ya tasamma ₦1,000. Wanda hakan ya samar da ƙarancin abin hawa a faɗin jihar Kano, musamman ma a daidaita sahu da al'umma ke amfani da shi wajen hawa ya kai su inda zai kai su su biya. Inda da yawan adaidaita sahu akan same su a gidajen mai sun hau layi suna jiran man da za su siya a wannan gidan mai. Wanda ta samar da ƙarancinsu kuma ta haifar da tafiya a ƙasa ga mabambantan mutane a faɗin jihar Kano. Kama daga masu zuwa mabambantan wuraren ayyuka da kuma ɗalibai 'yan makaranta maza da mata da sauran masu fita mabambantan uzurorinsu wanda suke hawa a daidaita sahun. Wannan yana zuwa kwanaki 2 bayan da aka samu wasu daga cikin gidajen mai suma a jihar Kaduna farashin nasu ya kai har ₦1,000 akan kowace lita. A kewayen da muka yi a mabambantan gidajen man da suka samu budewa a jihar Kano, mun gana da yawa daga cikin matuƙa baburan adaidaita sahu da suka bayyana rashin jin daɗinsu da kuma yadda suka bayyana tsawon awanni har da masu kwana a wannan layin man fetur. Inda ɗaiɗaikun al'umma a hannu guda masu amfani da ababen hawan na haya su hawa kai su inda za a kai su, su ma suke kokawa duba da makara da suke samu na zuwa wuraren da za su je wurin aiki da makarantu da sauran gurare. Sai dai ko me ya janyo wasu da yawa daga cikin gidajen man ba sa budewa ba iya jihar Kano ba da sauran jihohin Najeriya? Kuna da ikon bayyana ra'ayoyinku. Kazalika inda kuke nawa ake sayar da litar man fetur ɗin a halin yanzu? Shi ma kuna da ikon ku bayyana ra'ayinku. Kwai dai buƙatar gwamnati ta duba cikin wannan al'amari, duba da cewar shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu shine ma ministan man fetur a Najeriya, kuma da bakin sayewa al'ummar Najeriya alkawarin samun sassauci da sauyi a gwamnatinsa da kuma samun rage raɗaɗi mabambanta. Sai dai a daidai wannan gabar al'ummar a zahiri sun bayyana raɗaɗin da suke ciki kan batun ƙarancin man fetur ɗin da al'umma suke fama da shi tare da hauhawar farashinsa. Ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Maitata.